Auren Sadiya Haruna na shirin mutuwa, Best Choice ya ci amana, an bankaɗo manyan abubuwa daga TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun rincaɓe a masana'antar TikTok, domin kuwa a halin yanzu duniya ta yi wa Sadiya Haruna gwatsan kuliya. Lalle yanzu ta ƙare wa Sadiya Haruna, sai dai mu ce Allah da ya kawo miji na gaba. Domin kuwa abubuwan da suka faru babu daɗin ji balle gani. A halin yanzu dai waɗannan manya-manyan labaru na fitowa daga masana'antar TikTok, daga kuma bakin Daddy Lola da kuma sauran 'yan TikTok, inda suka bayyana wasu kundin sirrika akan lamarurrukan da ke faruwa. Wanda a halin yanzu wannan abu dai babu daɗin ji, domin kuwa an gano cewa Best Choice da kuma matarsa ana kishin kishin, ana zargin bakinsu ɗaya da ainihin matar tasa, wanda suka haɗa baki a halin yanzu suka dinga bankaɗo asirrika na Sadiya Haruna, wanda ita bata san hakan ba sai daga baya. Wanda wannan tabbaci na auren Sadiya Haruna na shirin rugujewa shine an ga ta cire posting ɗin da duk ta yi tare da Best Choice ɗin a cikin shafinta na TikTok, babu ko guda ɗaya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, abin da suka mai kenan, ashe mutumin nan bakinsa ɗaya da matarsa, suna nan, they are so very much okay, no, babu wani damuwa dama. Ashe aka ce ta fitar da wannan, an zo an sami ki, ashe duk haɗa baki suka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni duk da dai ban da kun ga kin ga da ido na ya ja yanzu nan, wallahi duk da na san da cewa ni ba wai ina son ki ba ne ko na miskala zarratan ko ina faɗan shi har yanzu, amma wallahi ban ji daɗin ganin haka ba. Kina nan kina da zaman kina ganin kamar ke wata shegiya ce, ashe duk bakin su haka suke. Eh, duk abin da ya faru a can ina iya ne ɗan, ashe da abin da ke tafiya a nan duka, ashe da masaniyan komai da komai duka an miki. Kai, ai dole ki dinga kuka. Kawai ki tace kina ta kuka, wallahi tallahi kina ta kuka, kina ta kuka da, amma ki bar kukan, ki fito ki live kawai, ki nuna ma duniya baki da wani problem a matsalanki. Kina nan daram dam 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 dam. To masu ba ki daina ganin sa ba, kin gane? Saboda na faɗa samun gas, amma gaskiya ban ji daɗin haka ba. Ashe ya koma yana can garan madam tana nan a can, an ce miki madam tana nan daram. Zama dole kin san yana ni ya sai haɗawa daidai ba. In ne kuma ba ta gidan, to ki je gidan, ki je ki zauna don kutuban wanki. To dan kutuman uban ku na zuwa munafikin. Me na taɓa kawo a TikTok ɗin da ya kasance ƙarya? Ko me ne taɓa haɗi da bai zo ya faru kun zo kun gan shi ba? Ni kun ga ba ni abin da na tsara ba shine amma mutum sharri ba. Ni ba na sharri saboda ni na tashi, wallahi tallahi zan tana muku, mun tashi mun samu tarbiyya mai mugun kyau, very good upbringing. Ba a sharri, an hana mu sharri, an ce babu kyau. An hana mu shaidan zur, an ce bai da kyau. An hana mu abu ɗaya ne ba ce min in bari ba, shine idan mutum ya taka nan taka shi, wallahi tallahi. Eh, shege ka hasa kuma dan halak sai yanka. Duk abin da ka mun ka ban gishiri in ba ka manda shine kawai. Tit for tat, no time to check time. Ai dan halak kuma ake wa rama. Kun ga ku kiyaye mu dan Allah dan Annabi. Ni na gaji da ganin maganar tsofaffin guzuma yanda suka yi aure 10, aure 30, aure 40. Yanzu magana ake ta Aisha Ubai da sabuwar amarya, farkon auren kenan, ku bar ta shantake ta yi trending a TikTok ɗin nan. Kun ishe mu, kun ishe mu da maganar wanda suka yi aure 10, 30, 40 sun shiga maita. To ina mu da maitan su? Muka sa maitan su sha jinin su mana a can. Magana ake ta Aisha Humaira, eh, farkon aure kin dala ku bari ta yi trending lafiya. Kun nace sai an sa ku. Ke kin ci alabara ku, kin ci tafa, kin ci gindin gadon Lagos, kin ɗiba abubuwa, duk hayaniya ya gama shiga cikin wannan iya ne ɗinki. Wuri ya gama zama ya dazuna, ya zama ja. Kana kyafta a shara yanzu na wuta ne zai kama a wuri. An ɗibi komai da ku, duk wani hayaniya riga ya gama shiga ciki, duk wani bambariski kin gan shi. To dan Allah dan Annabi ku bar mu huta da wannan zancen, mun gaji da wannan zancen. Ke kuma hani kin jawo bala'i da masifa a TikTok. Yanzu comment section an kuma sai talla talle ake ta yi. Yan comment section kuma sai tallan masu alawan madara, daga masu sai da mineral a comment section sai masu sai da awara. Dan Allah dan Annabi ku ƙyale mu huta, mun gaji, haba.
Barka da dawowa. To baya ga haka kuma, a halin yanzu ana nan ana ta tsaka da rikicin Sadiya Haruna, inda a halin yanzu fa wasu manya-manyan fayafayen bidiyoyi sun ƙara bankaɗo cikin shafai, inda mutane da dama suka dinga alawade kan wannan abin da ke faruwa tsakanin Sadiya Haruna da kuma sauransu. Inda a halin yanzu dai wata mata ta fito bainan nasi, inda ta yi kace-kace da Sadiya Haruna, inda ta ce ita ma bakinta baya yin shiru, bai kamata a ce wasu abubuwan tana bayyanawa duniya tana sani ba. Inda a halin yanzu dai ana ta raɗe-raɗi, ko kuma ce ta tabbata dai auren Sadiya Haruna na shirin rugujewa, domin kuwa Sadiya Haruna ta cire posting ɗin da ta yi da Best Choice da hotuna da duk wani abun da ya dangana da shi a cikin shafinta na masana'antar TikTok. Wanda daga bisani dai a halin yanzu ana can TikTok ana ta sharhi kan wannan mutuwar aure. To ma sauraro, ga dai sauran cikakkun fayafayen bidiyoyin, sai ku ƙarasa kallewa idon ku yadda wannan rikici ke tafiya.
Yadda Allah kike nema ko yadda yan TikTok, ke ma kina da bakin wahala, wani surutun ke kike rura wani abin. Yanzu nan me na cewa wani wai kin bata last warning kar a fito da hotonki da kike kaza kaza. To a fito da shi mana, wani dare na je ma ke bai gani ba.
Ashe kina tura masa bidiyo tsirara in baya?
Ni ba na so, ba na so, ina da nauyi.
Kash jama'a.
Kin ga tun
Wai to ko da mijinki ne, akan me kuma kin san kina da kishiyoyi zaki dinga tura masa bidiyon tsiraicinki? To yanzu kina ikirarin zaki ma wata kishiyar ki shari, wai ta bayyana zance. Me na tura mishi gindin ki tsirara? Ku dinga jin magana ba kwa ji, wai dan mijinki ne. Don wani ya je gawayin a hannun mijinki fito, yanzu an ce kin yi raba shishi da an kan abubuwa kin tura ma miji. To zance ya wuce federal yanzu. Sai ku ji da shi dan kutuman ubanku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. So za ku ga na kafe wannan baiwa Allah. So zan gaya mata ita ma dan shawara ne kaɗan, wala Allah ta ɗauka, wala Allah kuma ta bar shi. Sakamakon na ji voice note ɗinta wanda yake ta yaɗuwa a social media, abin babu daɗin ji gaskiya, abin tausayawa ne, wanda kuma ita ya kamata ta tausaya kanta. Na farko dai ke ba ƙaramar yarinya ba ce ba, Sadiya Haruna. Abin da ya faru ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, na uku ba. Ya kamata a ce kin yi learning ɗin lesson, ya zama to cewa ke kike wani faɗa akan wannan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, amma sai gashi kina sake repeating ɗin shi kamar ma kina manta da abin da ya faru. Na ɗauka yanzu kin learning ɗin lesson ɗin da a ce ko mamanki za ki faɗa wa magana, ya zama to cewa sai dai ki je ki gaya mata ke da ita, ko kuma ki tura mata text. Ma'ana wani zai iya ɗaukan wayanki ko wayanta accidentally ya tura wannan saƙon da ke gaya mata na sirrin kanki, ko kuma sai gashi kina ƙara repeating, kina turawa wata ƙawarki wannan message ɗin na ba irin na baya, waɗanda abubuwan da suka faru da ke kamar da kake manta. So wannan ni shawarar da nake baki shine, wallahi kina ƙara kashe kanki value ne, sannan kuma kina cutar yarinyar da kika haifa. Saboda a halin yanzu duk wanda zai auri mace yana fara duba halayyar iyayenta kafin ya aure ta. So wallahi kina cutar yarinyar da kika haifa, saboda naki ya riga ya ƙare. Ma'ana shekarun da zaki nan gaba ba lallai ya kai rabin waɗanda kika yi a baya ba. Ya kamata ki san wannan. Sannan kuma na ji voice note ɗin abin da ke faɗa na cewa ga abin da mijinki, wannan abin da mijinki ba wai na ce ba laifi ba, amma laifin ki ne. A halin yanzu mata wallahi 'yan shekara 10 ba sa yarda da su a kawo musu aiki gidansu. Ballantana ke kuma ki ɗauko wannan ƙatuwan mata ki zo ki ajiye ta a gidanki. Me ne ke tunani dama? Menene ke tunani? Kin ga wannan abin da ke faɗi, ke kika haddasa shi da karan kanki. So in kika duba ki gani, wata kanwata ma bata yarda ta zo ta zauna mata a gidanta ba, ballantana ta ɗauko wata ta kawo ta gidan kawai ta zauna. Menene take miki wanda ke ba za ki iya wa kanki ba? So kin ga da karan kanki ke kika causing din wannan problem din da kanki. Another problem, abin da yayi wannan kuma shi da Allah, wannan shi da Allah sa ya je wannan abu. So ta wannan ɓangaren kenan. Sannan su kuma masu posting din wannan abubuwan, menene ku riba ku na cewa yanzu a misali wai auren Sadiya Haruna ya rasu, irin ta kashe aurenta? Ba ku da wata riba. Na farko, idan kuɗi kuke samu, ba wai kuɗin ku ne zai ƙara da samu ba. Idan ba ku samu dama kuma ba samu za ku ba. Menene amfanin ribar? Kun zo kun ya tona wani asiri, me amfani haka? Ke wadda ke posting din, idan har ba wai da sanayyar ita ta sa kike posting din ba, kika zo kina posting, ko kuma ka zo kana posting, wallahi tallahi abin da kake ka tabbata kamar kana rubutu ne a littafi. Wallahi kai ma sai wani abu asirin ka sai ya tono. Duk wanda ya rufa wani asiri, Allah zai rufa masa nasa. Ka kuma ta wannan baiwa Allah aure ta yi, da ta yi aure a batta ta zauna a gidan aurenta. Idan har ba da sanayyar ta kenan ake posting din waɗannan abubuwan ba, wallahi tallahi ku shirya wa naku tonan asirin. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan ta magana ta ta ƙarshe da zai yi miki shine, duk wani aure da kika sani ana haƙuri ake yi. Shine amfani a ce a zauna a yi haƙuri tsakanin ma'aurata. Wannan haƙurin shine Dole sai ya saba miki, dole ki masa kin saba masa. So kada wani sha'awar wai fitowar ki waje ya sake wai kamar ki sake kashe wannan auren naki. Wallahi in kika kashe auren naki, kin sake yin wata babbar kuskure, saboda babu wata rayuwa a ciki sai rayuwar nadama. Saboda rayuwar zaman gida ke a kashi 100, wallahi kin san kashi 70, saboda shekara kino a gida gaban iyayenki. So ya kamata ki daure ki zaman ki a gidan mijinki, saboda gidan mijinki ya fi komi. Duk wata ƴa mace ma wadda take son mutunci na rayuwa shine ta zauna a gidan mijinta. Akwai mata da yawa waɗanda suke haƙuri da mazajensu akan halayensu. Akwai mazaje da yawa da suke haƙuri da matayensu akan halayen matayensu. To aure ne daman shi aure dole sai an yi haƙuri. Allah Ubangiji kuma ya baki haƙuri idan har wannan magana ta miki zafi. Kai ma mai kallo na, idan ka ji zafinta, Allah ya baka haƙuri. Na gode.